Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Asiya ta ja ajiye zuciya tana juya kuɗin haɗe da tunanin. Sai lokacin Hansa'u ta ce, kawai sai a yo cefanen fate-fatan tsaki kawai. Har lokacin da suka gama girki, Harira yunwa na naƙusarta wanda ya haddasa mata ciwon kai mai tsanani. Dama tuni 'yan matanta sun sabar wa kansu aikace-aikacen gidan. In har ummansu ta sa musu hannu to, in ta so taimaka musu. Har washe gari da yamma Lawan bai dawo ba, kuma ba ta hangi wata hanyar da za ta bi ta samu kuɗin ba. Ga wani abin da ya fi tayar mata da hankalinta a yau, ruwan ranar da aka yi. Tun safe har sai wajen sallar azahar sannan ruwan ya soma raguwa. Daga ita har yaran sai da suka jiƙe sharkaf saboda feshin ruwan da yake shigowa ɗakin, duk da asabaran da suka saka a bakin ƙofar. Ga azababbiyar yunwar da ke addabar su saboda babu wanda ya samu damar fita bare ya samu musu ɗan abin da za su saka a bakunansu. Garin kwakin da bai wuce gwangwani biyu ba ta jiƙa wa yaran suka karya da shi har zuwa rana. Ana idar da sallar la'asar ta fito daga gidan duk da ana ɗan yin yayyafi, ba kuma yanke shawarar inda ya kamata ta soma nufa. Iska mai sanyi ce take kaɗawa cikin sararin samaniya. Ruwa ya jiƙa ko'ina, ni'ima ta sauka har lokacin babu alamar rana saboda hadari. Ta sauke kanta daga kallon yadda gabas take daɗa duhu haɗe da ajiyar zuciya. Take ta yanke shawarar neman Lawan a wajen abokansa. Ta san zai zo har gida ya ci mutuncinta saboda abin da ta yi masa, amma tana da tabbacin zai iya nemo kuɗi duk inda suke ya yi mata duk yadda ta so, ko don kar ta sake biyo shi wajen abokansa ta ba shi kunya. Sai dai rashin sa'ar da ta yi, ta samu duk inda yana zama ta je ba ta same shi ba. Jikinta a sanye ta juya da nufin koma gida. Har ta soma tafiya sai kuma ta canja shawara ta nufi rumfar mai ice, inda a nan ne wanda zai ba su hayar gidan yake sana'arsa ta sai da ice. Ko da ta isa ba ta same shi a cikin rumfar ba. Ba ta yi mamaki ba saboda tasowar hadari da iska mai haɗe da ɗagowar ƙwayayen yayyafi. Ta zuba wa itacen ido kamar wadda ke jiran amsar inda mai su ya shiga daga gare su. Ƙatuwar rumfar kwano ce, idan ka ɗauke tabarma abincin da ke cikinta, to fa babu komai sai icen. Tana da girman gaske, akwai itatuwa masu yawan gaske duk da waɗanda aka faskara da waɗanda aka ɗaure a ƙasa ne a cikin rumfar. Gunguma-gunguman da ba a faskara ba kuma suna daga wajen rumfar. A'a, barka da zuwa Hajjaju, ta ji an faɗa daga bayanta, tana juyawa ta ga mai icen. Ɓota ce a hannunsa, ke ce da hadarin nan? Ta ɗan yi murmushin yaƙi. Wallahi dole ce ta fito da ni. Ya zauna a kan bencin da ke cikin rumfar, ita kuma ta durƙusa a kan tabarmar da ke shimfiɗe. Bayan sun gaisa, shiru ya ratsa na wasu ‘yan mintuna. Tana juya kalaman da ya kamata ta yi amfani da su don bayyana masa matsalar da take ciki. Har sai da ya ƙosa da shirun nata, idanunsa na kanta. Kuɗin kika kawo? Sai sannan ta girgiza kai, har lokacin kanta na ƙasa. Dama na zo neman alfarma ne. Alhaji, baban yaran nan ne baya gari kuma a takure muke inda muke zaune saboda yanayin nan na damuna. Shi ne na zo a taimaka min. Ka karɓi rabin kuɗin nan, in ya dawo zan kawo cikon insha Allahu, a taimaka don Allah Alhaji. Bata kula da irin kallon ƙulillar da yake mata ba, saboda har lokacin kanta ƙasa yake har ta kai ƙarshen maganarta. Wannan ba zai gagara ba, kawo abin da yake hannunki. Kamar ta yi rawa don murna, farin cikinta ya kasa ɓoyuwa. Take ta yi murmushin da har haƙoranta suka bayyana. Ta kwanto kuɗin daga cikin baƙar leda, ta ƙirga sannan ta miƙa masa. Sai a lokacin ne ta kula da irin kallon ƙullar da yake mata, har sai da gabanta ya faɗi.
Take fara'ar da ke fuskarta ta ɗauke, cikin murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Ai ba girmanki ba ne, kina yarinyarki da ke kina neman alfarma." Ta ɗago da sauri, kafin ta ce wani abu ya miƙe, "Babu damuwa, ko yau ne kuna iya shiga, ga makullin nan." Ya ajiye mata makullin a gabanta. Wannan kalmomin nashi su suka hana ta kasa cewa komai, sai godiya, sai dai a cikin zuciyarta tana cike da tambayar me yake nufi da furta su a gare ta, har ta isa zuciyarta ba ta gama amince mata cewar ba shi da wata manufa a cikin kalamansa ba. Addu'a ta shiga yi ta Allah ya tsare ta daga dukkan wani mugun nufi. Ba ƙaramin farin ciki yaran suka yi ba da ta zo musu da labarin ya karɓi kuɗin. Da sanyin safiya ma za su tare a gidan. Cikin daren suka kammala dukkan shirinsu. Gari na wayewa, ta shiga ta yi wa Uwani sallama da ɗimbin godiya. Uwani ta taya su murna sosai, ta ce kuma taimakon wani ai taimakon kai ne. Ta kuma ɗora da addu'ar Allah ya hore. Nan da nan suka ɗora tarkacen kayansu a kura suka ɗauki hanya. Daga baya 'ya'yan suke bin ummarsu da ta san gidan, jikinsu a sanye yake har babu wacce take iya magana cikin 'yan matan. 'Ya'yan nata banda su Mahmud da suke ta yin wasannin goge-goge a kan hanyar, ita kuma ummarsu Harira tafiya kawai take yi, zuciyarta cike da sake-sake da addu'a. A bakin wani lungu mai siririyar ƙofa suka tsaya. Harira ta kuma sauke kayan suna taya ta, sai da suka shiga lungun sannan suka gane ƙofar gida ne, ashe ba lungu ba. Ba su yi tafiya mai nisa ba sai ga su a tsakar gidan. Ba su shiga gidan sosai ba. Ƙatuwar rumfa suka shiga wadda take ɗauke da ɗakuna har guda takwas, huɗu na kallon huɗu. Kowane ɗaki ɗaya iyali ne a cikinsa. Suka yi salama har sau uku sannan babu wanda ya amsa musu. Matasan 'yan mata ne suke casar faɗa, kamar za su yaga naman jikinsu. Faɗa suke yi, su Umaima suka kalli juna. Har Harira ta fara buɗe ƙofar ɗakinsu sannan wata mata ta fito daga ɗaki da buta a hannunta. Ga mamakinsu, ko inda 'yan matan suke bata kalla ba, kamar ma bata san wani abu na faruwa ba. Da fara'arta ta ce, "A'a, baƙi muka yi, sannunku da zuwa." Ta ƙarasa fitowa da sanda a hannunta. "To kar na kuma jin bakin wata a cikinku." Suka gaisa da matar cikin fara'a sannan Harira ta tura ƙofar ɗakinta ta shiga. Ba laifi ɗakin yana da ɗan girma. Sauran yaran suka dinga shigowa, da ƙyar suka bar su wajen shirya kayansu. Duk ba su wuce tabarmi da katifa ba guda ɗaya ba, sai wani tebur da kwandon kwanuka da jakukkunan kayansu. Nan da nan suka kammala shirya komai. Dukkansu suna kwance a tsakiyar ɗakin, ba wacce ke iya magana, kuma ba wacce ta rantsa a cikinsu. Kowace da abin da take saƙawa a ranta ta yadda za su fuskanci zaman gidan. Sun saba da zaman gidan haya tun tasowarsu, amma sun gaza sabawa da fargabar ƙalubalen da duk gidan da suke zama sukan zamo baƙi, musamman irin wannan gidan da ya tara yawan al'umma, banda su Mahmud da tuni suka fice murnar samun sabbin abokai. Rana na ɗagawa gidan ya ɗume da zafi da hayaƙi. Dole ce ta sa dukkansu fitowa ko don sheƙar daddaɗar iskar bayan gidan, inda a nan suke tsammanin samun inuwar da za su tsugunna. Ba su yi mamakin ganin ɗaukacin gidan waje ba, sai dai kowace ba a zaune take ba. Kamar yadda suka zo shan iska, duk suna aikace-aikacen kayan siyarwarsu, wasu dambu, wasu ɗan wake. Shi ya sa ma hayaƙin ke komawa ɗakunansu. Wata 'yar budurwa ce ta fito ta kalli Umaima, ta sheƙe da dariya. "Kun ji turaren hayaƙi ko?" Asiya ta yi dariya. "Akwai hayaƙi kam, sannun ku da aiki." Yarinyar ta soma gabatar da sunanta da na ƙannansu. Abin da suka riƙe shi ne Laila, wacce ke gabatar da kansu, wadda ba ta wuce sa'ar Asiya ba. Daga nan ta fara musu hira wadda yawanci bugar ciki ne da tambayoyi mara alaƙa da ita.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.